Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 64. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Kuda suka gama daidaita, tashi ta bar masa ɗakin da kallo kawai ya bi ta. Zuciyarsa dai sai son kawo masa wani tunani take yana turewa. Daga ƙarshe miƙe ya shiga toilet ɗin domin tsarkake kansa. Nan ne muka tsaya a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Washe gari suna breakfast a sashen Umma, kowanne cikin shirin tafiya ofis. Arke ya sanar ma Ummu batun zuwa Kano da yake sanye da kuma abin da zai kai sa. Har ga Allah sai da gaban Ummu ya faɗi ta ɗan dubi sashin da AA yake. Har tana neman ƙwarewa da shayi. AA ɗin ne ya cike da dakewa ya miƙa mata ruwa yana mai tsatsare ta da idanuwansa da suka ɗan juye. To fa masu sauraro, magana ta Allah, Uncle Arke kana saka autan Ummu a cakwakiya fa. Murmushi Ummu ta ɗan sakar ma AA na yaƙe tare da sanya masa albarka bayan ta sha ruwan. Sai ta maida dubanta ga Arke da shi ma yake mata sannu. Amsawa ta tana jijjina kanta. Sai kuma ta maida hankalinta ga abincin tana juya abin da take son faɗa a cikin ranta. Sai kuma ta maida hankalinta ga abincin tana juya abin da take son faɗa a ranta. Bin mintuna 2 sannan ta buɗe baki ta ce, ita Manal ɗin ce ta baka dama, Rafik? Rafik ne ya gyara zaman sakana ya ce, eh anti. Tun kwanaki 5 ma baya da ya wuce. Jiya kuma muka sake magana da ita don ta ce na je Kedi. Sai kawai na gani ma ya kamata na je su Abu su san da zancen da shi da Baba Sardauna. A yi a wuce wajen koya kika gani. Hakan yayi, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Amin ya rabbi, Arke ya faɗa fuska washe da murmushi. Miƙewa AA ya zam tare da ɗaukar wayoyinsa. Ɗaukowa Ummu da Arke suke suna kallon sa ba tare da shi ya yarda ya kalle su ba, ya ce, Ummu, na wuce ofis, bye. Sai kuma ya ɗan duko ya kama hannunta ya sumbata. Kafin ta samu damar yin magana har ya fice. Murmushi Arke ya tare da faɗin, anti, wannan ɗan naki dai sai dai ke. Ko har yanzu fushin jiyan ne oho masa. Na ce ya shirya mu je Kano, wai shi zai wuce China. Haka ya balbale ni da bala'i daren jiya, laifin matar Fauzan ya koma kaina. Murmushi kawai Ummu ta kana ta ce, ya dai faɗa ne kawai. Duka yaushe ya dawo ƙasar ma, balle a yanzu da suke kan project babba a kamfanin. Murmushi Arke ya kana ya ce, ni ma abin da na gani kenan. Amma na san kamar ɗan sama jannati yake, ba wahala gantali ke masa ba. Bara ni ma na je, ana ta kira na daga asibiti. Ko ma menene zan dawo mu sake tattaunawa dai. Kai ta jinjina masa tare da addu'ar fatan alkhairi. Ya amsa da jin daɗi yana ficewa. Dan bayan uwa da uba a duniya, yayan nan tasa da mijinta su ne na biyu da yake wa matuƙar so da girmamawa. Yana musu kallon iyaye na biyu a rayuwarsa ne. Duk da suna amsa sunan yayyu ne a gare shi. Wani irin gajiyayyen numfashi Ummu ta sauke bayan fitar Arke. Sai kuma ta ajiye cokalin hannunta ta dafe kanta da ta ji yana mata nauyi. A hankali Abba da ke kallonta ya kai hannu ya taɓa ta. Firgici duk ta dawo hayyacinta, sai kuma ta zuba masa idanuwa kamar yau ne ta fara ganinsa. Zaune ya kai a kusa da ita tare da damƙe hannunta cikin nashi cike da kulawa ya ce mata, Fatima na, me ke damun ki haka da irin wannan zurfaffen tunanin? Ko akan Fauzan ɗin ne dai? Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Jiya fa ina lura da ke baki wani barcin kirki ba sam. Shin haihuwa ba ta Allah ba ce, kuma lokaci ne. A hankali hawayen da suka cika mata idanuwa suka shiga sulalowa. Sai ta kauda kanta da sauri tana sake ƙoƙarin sharewa. Fuskar ta ya kamo cikin duka hannayensa, idanuwansa cikin nata ya ce mata, Zara na, kin san fa damuwarki na tayar min da hankali. Haka ma yaranki da zarar sun ganki a damuwa hankalinsu tashi yake yi.
Ki duba har na fita na sake dawowa saboda ban gamsu da yanayin da na fita na barki ba. Ka yi haƙuri zaki na, insha Allahu zan kiyaye. Zan kuma ci gaba da yi musu addu'a su dukansu. Yawwa, haka shine daidai, Allah ya miki albarka, kin ji? Amin, tare da kai da ma yarana duka. Murmushi ya saki tare da jan hancinta kaɗan ya sake kashe mata ido ɗaya. Ta saki dariya tana mai saka kanta a ƙirjinsa, shi ma dariyar ya yana rungume ta. Sun jima a haka kafin ya ɗago ta ya fara bata abinci a baki cike da kulawa. Gadanga. Fatiman Gadanga menene? Ajuwat da Rafiq.
Daɗi ne ya gyara zaman sakana ya ce, menene ya samu Ajwad da Rafiq ɗin? Sai ta ja numfashi mai nauyi sannan ta ce masa, Rafiq ne yake ci gaba da damuna akan aurensa da Manal. Ɗan tsaye Abba yana kallanta. Sai kuma ya sauke numfashi shi ma yana mai furzar da iska kana ya ce, to ni Fatima me kike so na yi? Yaron kin nan ya cika murɗe. Da shi taurin kai ne aikinsa ba sai a bar shi Rafiq ɗin ya aure ta ba? Ni zan yi farin ciki da hakan. Don har cikin raina ina ƙaunar yarinyar nan har gobe tana a raina wallahi. Zan so ta kasance a cikin zuri'an nan tamu. Amma ga danga ka san auta na matuƙar son Manal. Ka duba lamarin nan. Kada mu biya ta tashi, zurfin ciki ne kawai ke damunsa. Ka duba yadda bayan ya samu lafiyarsa ya shiryo ya zo ƙasar nan ya ta wahalar neman ta. Duk da dai bai fito ya faɗa mana ba, ai mun ji a majiya mai ƙarfi akan ƙoƙarinsa. Abba ne ya numfasa kana ya kalle ta ya ce mata, amma yanzu da ya ganta wanne matakin ya ɗauka? Tunda kika bani labarin komai ai na sanya ido a kansa, amma ban taɓa ganin wani yunƙurinsa ba. Ko gidan Shahida bai taɓa zuwa ba sai dai su haɗu a wajen aiki. Ni kuma ba zan je nema a bashi auren yarinya ta dole ba. Ita ma sai ta zaɓa ta dirje. Idan kuma har Rafiq ɗin ya mata zan tsaya tsayin daka na gane mata auren gata. Shi yasa ma ranar Juma'a ɗin nan za mu je Kaduna ɗin. Mijin Asiyan na aure da ɗa kuma ya gayyace ni. Sai mu yi amfani da wannan damar mu je gare ta duk da dai ina jin matuƙar kunyar ta wallahi. Fuska sosai Ummu ta ɓata tana kallon Abba. Idan ta cike da ƙwalla ta ce masa, amma ya kamata ku yi mana uzuri mana. Ku fahimci Ajwad. Sannan ita kanta Manal ɗin tana son shi ai. Ka zauna da shi kuma za ka ji ta bakinsa. Zuwa Kaduna kuma Allah ne ma kunyar sake haɗuwa da Asiya nake yi. Shi yasa nake ta tufka da warwarar tunkararta. Dama majijiya ta faɗa min zancen bikin. Amma don Allah ka duba lamarin nan na Ajwad a sassauta masa. Ɗan jim Abba ya kana ya ce mata, aini in ba shi ne ya kawo min zancen ba bai isa ne masa ba. Kuma ke ma ban yadda ki saka shi ya min ba. Ki bar shi ya maganta a karan kansa, ni kuma zan ga ƙarshen muskilancinsa. Amma ga danka. Kai Abba ya girgiza mata tare da ɗaura ɗan yatsansa a kan leɓɓansa. Idonsa cikin nata kana ya ce mata, please Fatima ki fahimce ni. In dai maganar Ajwad ce na gama ta a gidan nan. Zuwa Kaduna kuma ku shirya ku je ku dukan ku za mu je. To na fahimce ka amma hukuncin ya mana nauyi a sassauta mana. Sassauci a hannunku yake ai. Sai dai ina sake gargaɗi bana buƙatar fargaba daga gare ki a kansa. Rasa ma abin cewa Ummu tai. Sai kawai ta zuba ma Abba da ya miƙe idanuwa. Sallama ya mata ya fice yana sanar mata ya koma wajen aiki. Da sauri Sahiba ta bar kicin ɗin Umma ɗin ta baya. Da alama duk tattaunawar Abba da Umma a kunnenta aka yi ta. Kai tun zaman Arke da AA ma tana a sashen. Ta shigo ne wai za ta amsar wasu Naufal abinci don ita yau ta makara da girki. Masu aikin sashin mami kuwa ba wani iya abinci suka yi ba. Ita ko Ummu da kanta take girkawa ba ta saka masu aiki. Shine ta ci karo da hirar Arke da Ummu. Mai aikin Ummu ta ba mu abincin su Anum ta ce ta kai musu. Idan kuma ta kai kada ta dawo kicin ɗin sai ta kira ta. Shine ta laɓe tana saurare. Bayan fitar Arke har ta fito sai ta hangi Abba da ya dawo, shine ita ma ta dawo da sauri ta sake laɓewa ta ji komai a nan ma. Da sassarfa ta isa sashin mami. Masu aiki ne ke ta faman gyara. Ganin ba ta ƙasa ta haye sama neman ta. A can ɗin kuwa ta same ta zaune a dainin za ta karya. Zama ita ma ta a saman dainin ɗin ta gaishe ta, mamin ta amsa mata tana kallon ta. Dan yanayin nata ya nuna da zance ta zo. Sahiba kuwa ta ci gaba da faɗin, "Mami, daga sashin mataccen nake. Yau dai mun samu tabbacin ita ce ta dawo da yarinyar nan a rayuwar Ajwad. Tana can tana tsara Abba akan Ajwad ya auri yarinyar nan, shi kuma yana botsare mata. Wai ashe kin san bayan samun lafiyar Ajwad tafiyar da ya ce zai yi ɗin nan ya bar mu a can? Ashe Najeriya ya zo neman yarinyar nan." Najeriya? Mami ta maimaita da sauri tana kallonta. Wallahi kuwa mami, nan ya zo ya dinga neman ta lungu da saƙo. Ni wallahi yanzu ma ni tunani ya zo min. Wai menene ma'anar sunan kamfanin sana agogo? Tsayi momi tai tana kallon Sahiba, zuciyarta na mata wani kalar tsitsinkewa. Sai kuma a hankali ta girgiza mata kai.
Ban sani ba Sahiba, ban kuma taɓa mai da hankali akan sani ba. Wani abu su Fatiman suka ce akan sunan kamfanin? A'a, ba su ce komai ba, ni ce dai na yi tunanin yanzu. Tura plate ɗin abincin mami ta gefe ba tare ta sake ce masa Sahiba komai ba ta miƙe. Bedroom ɗinta ta nufa. Hakan ya sa Sahiba raka ta da idanuwa tana wani ƙiƙƙifta su. Sai kuma ta miƙe tana murmushi sashinta ta nufa ita ma. Tana zuwa ta kiran mahaifiyarta a waya ta zayyane mata komai. Daga can maman ta yi ‘yar dariya tana faɗin, kai Sahiba, Allah ya shirya minki. Yanzu to me ta ce? In to, tashi ta dai ta shige ɗaki Umma. Wallahi na fahimci idan ba wuta wuta muka yi mata ba ko yanzu yanzu nan za ta canza ra'ayinta akan auren Nuratu da Ajwad. Kin ga shikenan makiya su yi mana dariya.
Kin dai ji abin da malam ya faɗa, ai yarinyar can Husna take ko menene? Shegiya ita da uwarta ba a zaune suke ba. Ga kuma wannan makalalliyar mayyar Manal ɗin ita da danginta. Munafukar can kuma tana ɗaure musu ƙugu. Idan ba munafunci ba ta bari ƙanin nata ya auri yarinya mana, ai ba sai su je su ta zumuncin da kyau ba. Daga can ɓangaren mahaifiyar Sahiba ta ce, ke ko ta yi haka tunda dai ta san burin yarinyar da iyayenta cin dukiya ne? Ai gara a ci wadda ba tasu ba ko? Ta ƙaninta kuwa ai ta ubansu ce, akwai gadonta a ciki. Ai yayi Kamila ta tafka babban kuskure a rayuwarta wallahi, da gyara shi sai dai Allah kawai. Yoni ina zan iya mallaka wa kishiyata ‘ya'yana don neman wata soyayyar miji a banza. Gashi har yanzu bata sami yadda take so a wajen mijin ba, ‘ya'ya kuma suna nuna mata ba su santa ba. Ai Umma, sai ma kina gidan nan zaki ga ikon Allah. Jiya dai mai aiki na ke faɗa min rigima Fauzan ya sha da waccan sakaran. Ban dai gane zancen ba sai na bincika, don wai har ta haɗa kaya za ta bar gidan, ita mamun ce ta hana ta. A sashin uwar tasu aka yi shari'ar, ta ga kuma Ajwad ya fito ɗin a fusace. Mahaifiyar Sahibar ce ta kuma murmushi kana ta ce mu. Ita wannan gaɓuwar ai ban san irin ta ita da uwarta ba. Kamila ce ba ta jin shawara. Amma sai da aka faɗa mana yarinyar nan sakare ce, gata da boko sun maida ta shashasha. Amma ta ce wai ai za ta bari. Allah ya ƙara su yi ta yi, mu 'yan kallo ne. Wallahi kuwa Umma, bara na je an jima zan kira ki. Shikenan, sai an jima, sai na ji ki. Tun daga gate kowa ke faman bin motar da kallo. Ba wai don ba su san me motar ba ne, a'a. Ai kowa ya san ta bus ce. Dan mota ce fitacciya, kasancewar irin ta Abujan kaɗan ce ma. Ba kuma ko da yaushe yake hawanta ba shi kansa. To amma bus kusan mintinsa 10 da isowa tuni ma har ya shige ofis ɗinsa. Mamakin waye kuma ya zo da motar a yanzu ya saka su bin motar da kallon ƙurilla. Guri Manal ta samu ta yi fakin a parking space ɗin da bus ne kawai ke ajiye motarsa. Ba ta yi mamakin ganin motarsa a fake ba, don ta san ya riga ya shigo. Saboda ita yau ta ɗan makara ɗin. Fitowar tata a motar ya sa kallo ya koma sama ga kowa. Ta yi kyau sosai cikin bubu ta leshi ruwan toka da ratsin orange. Sai ƙaramin bel shi ma orange da ta yana a kan nata. Fuskarta ta yi wani irin kyau fayo saboda kitson da ta sha jiya. Yadda ɗaurin nata ya ɗan zamo baya kamar ta saka hula ya bayyana kitson nata kaɗan. Ga ƙamshi mai sanyi na tashi da har sai ka kasance a kusa da ita gab za ka iya jiyo shi. Kamar yadda ta saba, duk wanda ta haɗu da shi takan gaishe shi ta wuce abinta. Yayin da su kuma suka fara kuskus na gulma akan ganinta a motar bus. A maimakon ofis ɗinsu kai tsaye sama ta nufa. Bayan ta shiga cikin lifta ta gaisa da waɗanda ta samu a ciki, kasancewar su ɗin manyanta ne. Yanda AS ya wani gaishe ta kafin ta gaishe shi ya so ya bata mamaki. Amma sai ta dake ta amsa tare da ajiye key ɗin hannunta a gabansa. A taƙaice ta ce masa, ka bawa boss. Kafin ya ce komai ta juya abinta ta fice, da kallo ya bi ta. Tabbas ya sha ganin 'yan mata kyawawa masu ji da kansu suna zarya a kamfanin nan saboda boss. Kuma ya sha ji a ransa sun dace da shi. Amma magana ta Allah, shi da kanshi ya yarda da yarinyar nan ta musamman ce. Irin musamman ɗin nan da komai nata yayi daidai da boss ɗin. Ina ma a ce zai so ta. Allah sai ya fi kowa murna. Da wannan tunanin ya miƙe tare da ɗaukar key ɗin ya nufi ofis ɗin CEO ɗin. Sai da ya knocking aka ba shi damar shiga sannan. Kamar kullum Sarakin na zaune cikin kujerar ofis.
Baƙaƙen suit ɗin jikinsa sun wani sake ƙawata cikar kamalarsa. Yanda ya busy sosai zaka san aikin gabansa mai muhimmanci ne matuƙa. Don ko ɗagowa ya kalli AS bai yi ba, kansa a duƙe yake furta cewa, "Lafiya dai, Ahmad?" "Eh, lafiya lau sir. Dama Sista Manal ce ta kawo key wai a baka." Cak ya tsaya daga aikin da yake yi kafin ya ɗago manyan fararen olive eyes ɗinsa gentle ya sauke su akan AS. Dole AS ya rusunar da nasa. Don kallon ya masa nauyi da yawa. Shi ma AA ɗin sai ya janye nasa ya maida ga aikinsa. "Ok, ita bata san hanya ba ne da za ta aiko ka? Ka maida mata ta kawo da kanta." Murmushi ne ya so kubce ma AS amma sai ya danne da ƙyar. Cike da girmamawa ya ce masa, "Ok sir, na barka lafiya." Daga haka ya juya ya fita. Ɗagowa AA ya ɗan zuba ma ƙofar idanuwa. Sai kuma ya shafi ƙasumbarsa kaɗan ya sake mai da hankalinsa kan aikinsa. Zaune take tana aiki ita da Yakub da ya jawo kujerarsa kusa da ita. Nuna mata wasu abubuwa yake da take neman ilimi a kansa a cikin kwamfuta ɗinta. Yayin da munafukan nasu su Dini ke ta faman zinɗinsu da baki. Sai da AS ya knocking duk suka ɗago kai. Ba tare da ya jira umarnin su bai turo glass door ɗin ya shigo. Kai tsaye ya wuce inda Manal ɗin take bayan ya musu gaisuwar gabaki ɗaya. Murmushi ya ɗan yi tare da ajiye mata key ɗin a gabanta da ‘yar ƙaramar takarda da ya rubuta mata abin da boss ɗin ya faɗa. Don haka kawai ya ji shi kan ba zai iya maimaita mata da bakinsa ba. Kallon key ɗin Manal tai tana bin sa da kallo, sai kuma ta sake mai da idanuwanta a kansa. Takardar AS kawai ya nuna mata ba tare da ya ce komai ba ya juya ya fita. Su ko su duka suka raka shi da idanuwa. Sai kuma suka dawo da duban su ga Manal ɗin da ta basar kamar komai bai faru ba ta ci gaba da aikinta. Kana kuma bata taɓa key ɗin da takardar ba. Ji suke kamar su taso su ɗauka su buɗe su ga menene a ciki. Dan su ma dai gulmar zuwan Manal ɗin a motar bus ɗin har ta iske su. Yau hatta da Yakub ji yake kamar ya ɗauki takardar nan ya duba, amma sai ya dake. Haka suka ci gaba da ayyukansu har lokacin break yayi. Manal da ta san ba sallah za ta yi ba ma ba ta motsa ba. Dan da safen nan ta ci karo da baƙonta na wata. Sai dai ko da Yakub ya ce ta taso su je, sai ce masa ta ya je, tana nan zuwa, za ta ƙarasa wani abu ne. Ba dan ya so ba ya fita, su ma sauran duk suka fice sai ita kaɗai. Aikin da ta ci gaba da yi don Manal akwai hidima da nacin aiki kamar yadda take da nacin karatu. Can idon ta ya sauka akan takardar nan da key. Ɗan zuba musu idanuwa ta yi sai kuma ta kai hannunta ta ɗauka ta warware. "Ki yi haƙuri, boss ne ya ce na dawo da shi, ki kai masa da hannunki." Iya abin da aka rubuta kenan, kanta kawai ta girgiza ta naɗe takardar ta jefa ta a kwandon shararsu da ke ofis ɗin. Shi kuma key ɗin ta jefa shi a wani ɗan basket mai kyau da take zuba kayan sweet da take sha. Sai dai yanzu babu komai a ciki don ta shanye kuma ta mance bata zo da wasu ba. Sake mai da kanta ta yi aikinta bayan ta ɗauki meat pie guda ɗaya ta fara ci. Abin kamar almara ta ji ƙamshin mayan turarensa na sake ƙarfi a hancinta. Da farko ta share da tunanin iska ce ko hancinta ne. Sai kuma ta ji abin na neman wuce wuri, don haka ta ɗago idanuwanta. Samun zuciyarta ta yi da girgizawa sakamakon
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.
Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun su.